Faɗa tun farko cewa akan abin.
To amma kuma malam ai yana da muhimmanci, wataƙila da watan da ta yi wannan tambaya a tashin nan. Sai kuma wannan ya ce yana cikin zai yi aure bayan sallah, yana so malam ya yi masa addu'a. Allah ya sa masa albarka cikin sana'ar da yake yi. Wannan kuma yake cewa wai mahaifiyarsa takan ɗauki abinci ta je ta kai ma ‘yar uwarsa da take aure a wani gida. Shin wannan ya halasta? To, yawanci dai
Eh.
yawanci waɗannan tambayoyi.
Ina ga abin da za mu yi tambayoyin suna da yawa gaskiya. Amma akwai shiri da muke na amsa tambayoyi. Tambayoyin da ba samu shiga a nan ba, za mu tafi da su su shiga cikin shirinmu na tambaya mabuɗin ilimi wanda ake sa a gidan rediyo, sai ku saurari amsar daga can. Saboda wasu tambayoyin suna da yawa, muka ce za mu ci gaba da amsa waɗannan, ina ga sai mu kai magariba a nan.
Ba za a amsa wannan kuma malam.
A za a amsa wannan uku. Eh, amma ba kai ukun ba.
To, a wata
Yanzu kawai bi kai ɗiban abinci a kai wani gida da kuma sa attachment.
wannan assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da ɗaukaka. Menene hukuncin iyaye masu zagin yaransu da kuma dukan yaran a gaban ‘yan matansu?
Kuma ya matansu, bai kayan matansu kuma. Ka gane kuwa?
Wannan godiya ake maka, ana fatan
Eh. Ah, hayyaka Allah shek. Ina lafiya. Ya ƙoƙari ya himma. Am ya rabba alai. Barakallahu fikum. Hayyakum Allah fa yakum. Jazakum Allah khairan. Aghfara Allah lakum. Ina ga tambaya ta ƙarshe kamar bata fito sosai ba.
Dai ba su kuma malam.
To nemi wata mana. Tunda ai ba da amsa shashi ne na fahimtar me aka ce.
Assalamu alaikum. Ina addu'a Allah ya sa malam ya koma gida lafiya. Muna ta neman har yanzu ba an rubutun da malam.
Ga farfesan Hausa can ka bashi ya tantance ma mana. Ina Farfesa? Farfesa, wannan ai tambayoyin duk da yarenka aka rubuta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fatan Allah ya sa malam ya zo lafiya.
Wannan
Muna roƙon Allah ya koma gida lafiya. Ubangiji Allah ya maida mu ya koma da malam gida lafiya.
Amin.
Wannan kawai gaisuwa ce, gaisuwa ce.
To,
Ga wata nan, wannan ka istighfari cikin ta.
yawa.
Na.
Ka yi shakka shi, karanta ta da kyau.
Malam, lokacin da liman ya gama karanta Fatiha a cikin sallah, sanda zai dora karanta sura ko wata aya, mutum zai iya yin istighfar?
Wannan tambaya ita ce ta zo daidai da maudu'in da aka tunda ita ce a ta zo a ƙarshe kuma ita za mu mayar farko. Cewa a lokacin da mutum yake bin liman, liman yana karanta Fatiha kana saurare kama a sallar da take ana yin karatu a bayyane. To in ya gama karatun Fatiha lokacin da zai kama karatun sura, maimakon kai ka saurari sura ta san a bayyane ne ko ka karanta ta kan a ɓoye ne, za ka iya shagala kai ta istighfari. Shi kun san ibada kowa ne tana da muhalli. Akwai abin da za ka ɗauke shi ka kai shi wani guri ibada ne amma sai ka ci duka. Akwai wani mutum da an yi sallah asuba sai ya tashi ya ta nafila. Ya ta nafila. Sai wani tabi ya ce masa ai ba a nafila bayan sallah asuba.
Sai ce, to kana ga Allah zai mun azaba akan na yi sallah? Sai ce Allah ba zai maka azaba akan kai sallah ba, amma zai maka azaba akan annabi bai koyar da kai ba. To zo da haka kaga tunda istighfari yana da muhalli, zaka iya istighfari a sujjada, zaka istighfari kafin kai sallama, zaka istighfari bayan kai sallama, to ya kuma zaka yi shi a tsaya inda ake karanta Fatiha? Ai kaga Alqur'ani karanta shi ibada ne, amma wanda ya karanta shi a sujjada me yayi? Kawai yanzu kai sujjada ka kama karatun suratul Baqara, laifi kake yi. Tare da Baqara kake karanta a cikin sujjada, ma'ana kana karanta magana da tafi kowace tsada, ita ce maganar Allah. Kuma kayi sujjada, aikin da yafi kowanne tsada shine sujjada, amma kuma alhaki ake baka saboda ba a karanta Qur'ani, nuhita an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. Kaga ashe mukhalafa. So ka sanya istighfari a inda shari'a ta sanya. Da kayi sallama, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. In kayi sujjada, nan ma wurin neman gafara ne. Sai da Abubakar, Annabi alaihi salatu wasallam ya koya masa istighfari a cikin sallah: Rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wanda zaka sanya shi a ce Allahumma ghafiri zambi kullahu dukkahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu alaniyatahu wa sirrahu. Duk wannan kana yi a sujjada. So da haka kenan amsar tambayar ka shine ba a sanya istighfari a inda ake sanya karatun Fatiha ko karatun sura ko wajen tasbihi. Amma gurin da aka ce ayi addu'a, istighfari neman gafara ne, zaka iya sa shi a nan. Magana attachment, na yi lacca doguwa akai, kuma yanzu haka ma akwai wani ɗan littafi da zai fito akan kwalliya da ado a musulunci. Ganin yadda duniya ta canza yanzu, mata yanzu saboda ganin yadda maza suka juya yanzu, kwalliya kawai suke so. Sun daina duba halin mace ko ɗabi'arta ko kirkinta ko asalinta ko iyayenta ko tarbiyyarta. Yanzu kawai ana duba mai mace take da shi na kyau ko na haske ko na wani gurin yayi tudu, wani gurin kai ya tudu, wani gurin yayi tsawo, wani gurin kai ya tsawo. To shi yasa mata suka haukace, kullun tambayar su kenan. Wata ta mun tambaya Abuja, ta ce, malam, mu matan aure ne, muna zaune a cikin gida, karuwai sun fito da wasu abubuwa suna janye hankalin mazanmu. Shine yanzu maza suna son tudun gaba da tudun baya, ma'ana ki ɗaga mamanki kuma ki ɗaga duwawunki, shi ake yayi. Ta ce in ba ku ba mu fatawa mu na gida muna yi ba, to kullum mazan mu tsiyayewa suke suna tafiya waje, da mace ta taho sai a kalli gabanta, in ta juya a kalli bayanta. Ta ce to yanzu akwai wani kamfani suna nan suna talla a Abuja cewa suna yin plastic surgery, Swans plastic surgery, suna ɗaga maman, ko ya zube za su tashe shi tsaye, kuma duwawun ko ba shi da tudu za su ƙara mata tudu. Amma akwai hanya biyu: akwai abin da ake ɗurawa ta hanyar allura, za a ɗura shi. Akwai kuma wanda ake yi shi kuma kamar natural ne haka, za a cire wa mace in tana da kitse a ciki, sai a ɗeba kitsen, sai a zo a saka kitsen akan mamanta, a dinga mulmula har sai ya shige ciki ya yi tudu haka na baya. Ta ce kuma ana yi har dala 9,000, ana yi dala 10,000, dala 15,000. To mata suna ta kashe kuɗi suna yin wannan saboda wato kwaɗayin da ƙwalamar maza ya koma kallon sifa. Shi sa sai mace ta je ta kashe dukiya a gyara mata hanci, ta kashe kuɗi a yi mata dashen gashi, ko kuma ta nemi gashin ta ɗora a kai don ya fito ta baya yana zuba. Baka shina ba, ashe na rago ne ko na doki ne ko kuma na wata baturiya ne a Brazil, ta je ta siyar, aka zo aka gyara, aka bata ta ɗora aka. Saboda shi maza suke sha'awa: gyaran hanci, gyaran mama, gyaran tudun duwawu, cire kaurin kaza da silimin da shaka fashe. Duk yanzu mata sun haukace, abin da suke ta yi kenan kwalliya. Yanzu in ka duba, ko yanzu kai searching a wayarka, ka sa Google, ka sa Swan plastic surgery, zaka ga kamfanin ya fito da farashin kowane mama, irin tsawon da kike so daga farashinsa, gashi in dala ake biya. In haske kike so, in kiba kike so a rage miki, in gyaran kunne ne, kunnen ki yayi fala-fala kina so a gyara, ko hancin ki ya buɗe da yawa kina son a gyara miki ce zama irin na baturiya, duk suna yi. Shi yasa tambayoyin suka yawa. Akwai wani ɗalibi da ya project ɗinsa na doctora a ƙasar Saudiya akan waɗannan abubuwa ɗin, kuma na ga wasu rasa'il da yawa, ina nan na tattara bayani. Da haka mai wannan tambaya su jira. Amma dai a taƙaice shine duk abin da kwalliya kashi uku ce. Akwai kwalliyar da haramun ne ma a yi ta, Kamar irin aske gashin gira, kankare haƙori a yi wushirya, zane da wuta, da kuma ƙarin gashi. Waɗannan dama nasoshi sun zo ƙarar an tsine ma wanda yi. Amma daɗin gashi kuma daban, ƙarin gashi daban. Ƙarin gashi a ɗauko wani gashin da ba naki ba, na wata, na mutum ko na dabba ko na abin nan, a zo a liƙa a jikinki ki mai da shi hula ki sa, ko kuma a yi miki dashensa a huhu da kanki a zuzzura shi ya kakkama yadda gashi zai kama in ka ja ba zai cire ba. Akwai dashe, akwai kuma ɗorawa, sannan akwai kitsawa. Sannan gashin ma mun yi bincike mun gano wajen kala biyar ne. Akwai gashin mace wacce za ta je ta cire ta siyar, wanda shine malamai suka ittifaki haramun ne a ɗauko gashin wata daga wata ƙasa a zo a ɗora akan wata. In ka taɓa gashin, ai ba na matarka ka taɓa ba, gashin wata baturiya ne aka sa a jikin matarka. Zaka in kana shafa gashin na baturiya kake shafawa, amma a jikin matarka. To ya halatta ka shafa gashin baturiya? Sannan akwai kuma gashin da daga jikin dabbobi ake samun sa, shi kuma sai a yanko shi, shi ma sai a zo a ɗora. Akwai kuma gashin da daga jikin tsirrai ma ake yin sa. Akwai kuma gashin da sana'anta shi ake a masana'anta da roba ko da zare ko da wani abu. Duk waɗannan dangoginsu da yadda ake sa su da waye da waye, duk bincike yana nan akai cewa duka abin da zai sa ƙarya ko ya zama yaudara ko ya zama akwai gishu da khadi'a, wannan musulunci bai daura shi ba, haramun ne. Kuma yanzu dama gishu da khadi'a ne ya mana yawa, yaudara da ƙarya, abin da ba naka ba kamar da kanka ya bayar da kake ba. Mutum ya shigar da ba tasa ba, ya kangama kansa fiye da yadda yake, ya caccanza wa kansa kama da halitta don ya burge wani ko don ya ja hankalin wani. Kuma yanzu ko da kuke maganan ƙarin gashi ko da shan gashi, yanzu halittar ma gaba ɗaya ake juya namiji ya koma mace, a juya mace ta koma namiji. Namiji ya dawo yana haihuwa, mace ta dawo ba ta haihuwa. A cire ciki, a cire gaban mutum, a mayan masa da shi farji, a ɗauko mahaifan mace a saka masa, a yi jima'i da shi ya ɗau ciki. Shakkiyancin fa da ake a duniyan nan fa, in banda mun ci albarkacin wa an tafihim ɗin nan, wallahi da yanzu Allah ya saukar da bala'i, kowa ma ya tafi. So baka san ana abu ba kawai. Da haka ni abin da nake ba da shawara, wallahi ki gyara aqida ki, ki gyara halinki, ki yi kwalliyar ki sama sama, Allah zai kawo miki miji haka ya aure ki da mutuncinki. Amma wannan ƙone konen, wannan ƙare ƙaren, wannan goge gogen, wannan tsokane tsokanen, wannan cake caken, akwai wanda ma ake caccaka kan dashe shi, a caccaka masa allura, a sa kwalli a yi ta dannawa wai saboda ya yi baki. Akwai wanda suke caccake kan leɓensu, shi ma a gurza wani abu a ciki ya ja ko ya fari ko ya baki. Duk mai ja wannan? Ku gyara aƙida ku, ku gyara halayenku. Mu an ce mu auri mace ne mai tarbiyya, mai addini, mai ɗabi'a mai kyau. Kuma kyan ma dai ba laifi in an same shi. Mai ɗiban kayan abinci ta kai, ban san abincin na waye ba kuma wa ake kaiwa ba. Abincin wa aka ɗiba aka kaiwa wa?
Abinci ne, mace ce tana da ɗaya ta yi aure a wuri.
Eh.
To in ta yi girki, duk da cewa ita ƴarta da take aure a wani wuri ɗin ba ta rasa abinci ba ne.
A'a, ai ka tsaya tsakanin uwa, kai dai kai bayaninka.
Eh to, ita uwar ne take ɗaukan abinci ta kai ma ƴarta.
Saboda haka uwa ce take ɗauka, ba ƴar ce take ɗauko abinci ta kawo uwar ba.
Take ɗauka ta kai ma.
Uwa ce take ɗaukan abincin baban ita waccan ta kai mata. To in ta ci abincin babanta wanda babata ta girka, akwai matsala?
Ai tambayar ta shine ya halasta.
A'a, in kaga haka akwai soyayya ne tsakaninsu, wataƙila akwai abincin da ake a gidan wanda ba ta jin daɗinsa. Ita kuma babata tunda ta yi shekaru hannunta ya faɗa. To sai take ɗaukan abinci dafaffe ba ɗanye ba, ta je ta kai ma ƴarta. To Sheikh Usaimin ya yi tafsili, ya ce wannan matsalar guda shida ce. Matsalar ɗaukan abincin miji a kai wani gida, ya ce matsala ce guda shida. Ya ce matsala ta farko, idan marowaci ne ya hana, ya ce ka a sake ɗaukan abinci na ko dafaffe ko ɗanye a ba wani. To shikenan ba za a yi ba tun da abincinsa ne. Ice na biyu, inda bai faɗa ba amma ta san in ya san an bayar zai bala'i, to kar ta bayar. Na uku, inda bai faɗa ba amma yanayinsa ya nuna an bayar ba zai ji daɗi ba, yace to kar ta bayar.
Kun ji uku kenan ko? Inda ya hana, inda halinsa ya nuna, yauwa yanayinsa ya nuna an bayar, da kuma inda zai bala'i. Ko da bai faɗa ba amma ta san cewa in ya ji ana bawa zai bala'i, to katte a wannan hali uku. Ya ce hali uku kuma shine inda da kansa ya ce duk inda mai buƙata ya zo ki ba da adadi kaza, ko ɗanye ko dafaffe. Duk wanda ya sallama yana jin yunwa a zuba masa abinci. Haka duk wanda ya sallama yana da buƙata a auna masa tiya ɗaya, amma kai ya wuce tiya ɗaya. Kin ga nan ya baki me? Ya baki dama. Yace na biyu a wannan ɓangaren shine inda in an bayar ba zai nuna damuwa ba, halinsa ya nuna mai yi ne, yana ta ba mutane kira gani, to dan kin bake ai ba zai ji zafi ba. Sai ce hali na uku, inda shi ma da kyar yake samowa, in kika bayar nasa zai tauyu, kuma ya ji labari ba zai ji daɗi, ce to karanka ki bayar, duk da bai faɗa baya so ba, kuma an bayar ɗin ba zai ce baya so ba, amma ke kin san halin da ake ciki, da kyar aka kawo buhun shinkafan nan aka ajiye, da kyar aka kawo, kuma kin auni tiya uku kin ba wani, kin auni tiya ɗaya kin ba wani, ko da ya zo ya tare ya ƙare yaƙe zai ta yi. Wallahi shinkafan na ta ƙare hajiya, wallahi da aka ce to dawa komai dai, yana jin kunya ya ce ta ƙare, amma ya ce to a wannan tafsilin halin bayar da ɗaukan abinci yana sharhi ne akan hadisin wato Hindatu, wacce ta zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam take magana akan mijina marowaci ne, baya ba mu abin da zai wadace ni da 'ya'yana, kana ga in na ɗiba na amfani da shi bai sani ba, ba sai ne ce khuzi ma ya kafiki wa bunaki bil ma'ruf, ki ɗeba abin da zai shike da yayanki bil ma'ruf. To sharhin wannan hadisin Sheikh Usaimin yake kawo waɗannan tafsilin wato guda shida akan sanin halin mutum, in an bayar ya ba da dama a bayar, in an bayar zai bala'i, in an bayar halinsa ya nuna baya so, da kuma inda zai ba da dama a bayar, da in an bayar ba zai nuna damuwa ba, da kuma inda ke kin san halin da ake ciki cewa an ɗiba an bayar din duk da ba zai damu ba, amma ke ma kin tauye masa damarsa ko kuma albashinsa ba zai kai a ƙara siyo wani abincin ba. To da haka kin ga ashe kenan ba matsala in kin duba halin babanta ne kuma yarsa ce, babu matsala a nan insha Allah ta'ala. Don ga wannan shine a taƙaice.
Dan ƙara mana, dan ƙara, dan ƙara mana.
Malam, ga wata tambaya. Yana cewa Allah ya wata malam, ya yanayin istighfari da muke yi da kuma halin da muke ciki a yau? Shin jarabawa ce ko azaba ce?
To,
Hakkin mutane ka ba su.
wato shi laifi iri uku ne. Yanzu mafi yawa laifin da muke yi ba ma na Allah ba, na cuta ne tsakaninmu. Shi kuma istighfari baya ɗauke shi. Zunubi biyu in ka je lahira da su Allah ba zai ma gafara ba. Da shirka da haƙƙin wani. Kai ko shahada kai ba za ka shiga aljanna ba sai an fidda haƙƙin wani. Kun dai ga shahada shine ƙarshe, to ba shiga aljanna da shahada sai an fidda haƙƙin wani. Yanzu mafi yawa abin da ke damun mu ai cutar junanmu muke. Yi da mutane, gulma, zagi, hassada, ƙeta, mugunta, sharri, ɓata suna, da ka gam kwashe kuɗin jama'a. Yanzu wani da ya ganka da babbar riga sai ya fara ƙinka. Saboda shi bai da ita sai ce mugu, Allah ya isa. Ya sa babbar riga, Allah ya isa. Wani da kayi mota sai ce Allah ya isa. Wani da kayi gida ya ce Allah ya isa. Wani ma caje kan mutane kake siyarwa. To irin wannan alhakin da ya mana yawa a cikin abu uku: dam, mal, ird, jini, mutunci, dukiya. Da wuya kaga an yi mafi yawa laifuffuka macin waɗannan suke: kisan kai, ta'addanci, duka, cin mutunci, ƙage, sara, duka waɗannan zubar da jini, raunata mutane, kisan kai. Sannan a shiga social media a ta ƙage, ta mutane sharri, a ta ɓata musu suna. Yau ba wanda ba a zagi a ƙasar nan, a zagi malamai, a yi malamai ƙage, a yi musu sharri, a zagi sarakuna, a zagi shugabanni, a zagi iyaye. Kowa ma yanzu ya zama abin zagi. Allah da manzansa ma zagi ake da sahabbai. Su kaga to ya za a ce musifa ba ta sauka ba? Wannan alhakin kuma istighfari ba zai ɗauke shi ba, tunda sai ka nemi wanda ka ci namansa, ka nemi afuwarsa. Amma tsakaninka da Allah kana shan giya, kana caca, kana zina, ka ce ka tuba ka daina, wannan tsakaninka da Allah. Amma ba za ka karɓe mutum dukiya ka shiga ɗaki ka ce astaghfirullah, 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 bai kama kuɗinsa. Ha'inci, algus. Wallahi yanzu an wayi gari yanzu in ka ce za ka yi gini, ka ce za ka yi gini sai ranka ya ɓaci. Bulan da za a kawo ma ba za a yi mai kyau ba.
Za ka ba da oda a kawo maka ƙyaure ko taga, ba za a kawo maka mai kyau ba. Za ka ɗauki mutum fulamba, ba zai, in kuma ka fara mu'amala da bakaniki akan harkar babur ɗinka ko mota ko kekenka, sai ranka ya ɓaci. In kai mu'amala da tela, in ka zo wajen mai awo, in ka zo wajen mai gini, mutum sana'arsa ce za ka gayyato shi ya zo ya maka, amma sai ya cuce ka a ciki. Samu zai, amma sai ya cuce ka. To zamba da ha'inci da cin dukiya ta mutane bi gairi haƙƙin shine babban musifar mu ai. Ai ba mu bar kanmu ba ma. Mu bar kanmu ma mun kasa barin kanmu. Duk muke karya kanmu, muke kashe kanmu. Yanzu wani malamin a jami'a shine jin daɗin sa a ce ya kada mutum 100. Ce ni addini na kada su. Shi baya tashin mutane sai dai ya kada shi. Har murna yake ya kada mutane. Farin cikin sa ya kada kai. Ai wannan ba wasa, yanzu na ya kada kai. Ana can duniya ana tashin masu rauni, kai kana nan kana kada masu ƙoƙari. Mutum maki uku huɗu cika masa mai dan ya tafi na za shi. So da haka irin waɗannan tana nan. In ka zo ɓangaren malaman, in ka zo ɓangaren shugabannin, in ka zo ɓangaren siyasar, ai ta ɗebo alƙawura, ta ɗauko amana, ta ɗauko aiki ya ƙiwa. Mutum ya haifi ‘ya'ya ya kasa ci da su, ya kasa sha da su, ya kasa sa su a makaranta, kuma ya ƙi haihuwarsu, ya zubar da su akan titi. Mutum ya yi aure ya ban mace ba abinci ba sutura, tana bara. Mace ta fita tana zina tana neman abin da za ta ci. To waɗannan laifuffukan ne fa duk suka mai da mu ba aka rama kalla. In ba gyarawa aka yi ba, kana sabo kana istighfari, wani malami ya ce istighfaru na yahtaju ila istighfarin. Shi kansa istighfarin da ake ana laifi, kana zina kana astaghfirullah, astaghfirullah, kana shan giya sai ka sha kai haka kace wannan isgili ne. Ai shi istighfari bayan an daina laifi yake tasiri. Tuba shine a gaba sai istighfari ya biyo. In baka tuba ba, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Saboda haka halin mu ƴan uwa, mu muke cin kanmu da kanmu. Mu muka hana kanmu mu yi gaba. Mu muke yi wa sarki ya hana dawa tsayuwa. Mu muke langa muke buge kafafuwan juna. In mun shirya mu za mu kishin kanmu. Kishin kanka ma ka kasa. Kishin yankinka da al'ummanka da garinku ma ka kasa kishin garinku. Kai da kai ake haɗa kuɗi a kashe garinku. Ba motoci masu kyau, ba tituna masu kyau. Aka ba mutum aikin titi sai ya ha'inci, wata 6 ya lalace. In aka ba mutum gini ya sa rodi mara kyau, wata 6 ya tsage. In motoci ne aka ce gashi an kawo motoci na gwamnati kafin kaza sun lalace. Magunguna ba su da kyau. An karɓi cin hanci da rashawa an yi magunguna maras kyau, abinci bai da kyau. Kayayyakin da gwamnati turo kullum biliyoyin kuɗi gwamnatin tarayya take turo a ƙasa, amma kafin ya zo ƙasa an tare. Zura ka kaga ashe kenan laifinmu tuba shine matakin farko, ƴan uwa mu tuba, sannan sai mu istighfari. Na'am.
Wannan kuma yana da yawan
A shugaban zama baka ka ƙara? Ka ce ya ƙara?
A ai maganan kan da daɗi ma.
Ya ce ka ƙara guda.
Wai ina matsayin iyaye maza masu dukan matansu, sannan kuma suna zagin ‘ya'yansu a gaban ‘ya'yan, suna wulaƙanta su, ina matsayin su?
Wannan tambayar daga ji daga mata ne. Allah ba ki haƙuri hajiya ko malama. Yanzu dole ku sha jibga saboda yanayin da ake ciki. Wallahi kun ga an yi asin nan. In profesa ne jibge ki, kin ga harkar asu ce sai ki haƙuri. In malami ne yanzu harkar malanta ba ta ci. Kasuwa ta tsaya. So da haka ku dinga yin hankali da maza yanzu duk a fusace suke. Yadda za ka gane mutane a fusace suke, da ka ɗan gogi mutum a shari'a zai fare ma. Yadda muke tuƙi duk a fusace muke. Tsakanin mai babur da mai keke ba jituwa, tsakanin mai mota da mai babur ba jituwa, tsakanin mai babbar riga da mai ƙaramar riga ba jituwa, tsakanin mai ƙiba da siriri ba jituwa. Duk haka ake, kowa gani yake ƙiban nan da kai shi ka cuta, motar nan da ka shiga haƙƙinsa aka ƙwace aka baka. To zukatan duk a fusace suke. Wanda ya fita kasuwa bai yi ciniki ba, ke kuma ya karɓa ce. To dole mai karɓa kullum a cikin fusata mutane yake. Kawo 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 kawo, kuma ba a samo ba. To shi yasa dole, ba wai na ce a dake ku ba ne, ina ga muku abin da ke jawo dukan ne. Sai a yi ƙoƙari ku kauce ma kuma fusata mazan.
Ko kuma ba duka ne magani ba. Saboda abin da yasa ni bana shiga in ce nakan hana maza su daki mata, kuma nakan ba mata haƙurin an dake su, amma bana shiga tsakani. Kun san dalili? Akwai ta zo ofis ta same ta ce, malam, ya mijina ya mun duka, ni ma na ga alama duk jikinta belt ne, an daddake ta da belga, duk jikinta ya tashi. Sai ne fushi, ne hawaye, na kira yan hizba na ce a taho da mijin. Aka je yan hizba, ka san yan hizban nan ƙarfafa, suka cicciɓo shi kafin ka ce mai an dire shi a gabana. Na ce yanzu kai dan baka da imani a baka amana ta Allah, amana ta iyaye da ƴaƴanta, tana maka girki, tana ma kwalliya, tana ma tsafta, ka jibge ta haka. Ce zo haka a je a aje shi, a kai shi kotu. Mu dan aje mutum muka yi mana nasiha bai ji ba, sai mu tura alƙali, shi alƙali shine mai ɗaurewa. Sai na ce ke kuma ki tafi ki dawo, za a je gaban alƙali a ji dalilin da ya sa miki wannan duka. Mun san me ya faru? Ai ta tafi gida ta je ta yi masa girki, ta kawo masa abinci. Sai suka kira suka ce malam, na ce na'am. Suka ce matan nan da kake ta hawaye an dake ta, na ce eh. Ce ga ta nan ta yi wa mijin girki. Na ce ta yi me? Suka ce ga ta can tana tambayar sa wai ya ci abinci. Eh, ko a bata beli ba. Za ka nace to a zo da su. Nace to kai yanzu kana da mace irin wannan, jibi irin jibgar da kai mata, amma ta je ta yi maka girki. Tana tausayin ka baka ci abinci ba, amma kai baka tausayin ta. Ce saboda haka wannan ma ba magana kotu bace. Da na je kotu ma ni za ku bari a ruwa. Ko ki ce kin yafi a gaban alƙalin, ko ki ce a bashi belin ki, ko ki ce a baki beli. Da haka nace yanzu kai ka nemi afuwa. Sai ya ce ki yi haƙuri, dukan da na yi miki ki yafe min, kuma na miki alƙawari ba zan ƙara dukan ki ba, ki yafe min wanda na yi a baya. Kawai ta sun da kai sai hawaye. Na ce kin yafe? Ta ce mm. To tun daga nan ko me kika ce an miki sai dan ce ki yi haƙuri, saboda in mutum ya shiga zai yaƙi ya kare ki, sai ki je ki ba da mutum. Saboda haka maza don Allah ku daina dukan mata, ku kuma mata waɗanda aka daka don Allah ku yi haƙuri. Iya abin da zan faɗa kenan.
To, alhamdulillah, Shek, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan nasihohi masu matuƙar tsada wurin masu hankali. Ba mu yi ƙoƙari bayan Allah mu gane kyautar da Allah ya mana da girmama mu da yi mu kasancewar musulmai. Wannan addinin ba domin Allah ba ne, mu da kanmu musulmin tun tuni da mun sa ya zama tarihi. Abubuwan tsiyanmu da muke yi kuma Allah ya ci gaba da daga addinin nashi. Muka waye gari ga shi ya kamata mu kowa more wannan rayuwar duniya. Banda lahira ita ta mutu mu kadai. Amma sakamakon muna tafiya mun ki zama kafiran cikakku mu more abin da suke morewa. Mu kuma mun ki zama muminan na gaskiya mai kama da 'yan aljanna. Sai zama to bala'in cin da bala'in nan da zai da kuma akan komai ba ya tafiya daidai. Kai musulmi dan gata, hatta rigar ka in za ka sa an gaya maka yadda ake sa riga da wannan hannu ake fara sawa, da kuma me ake faɗa. Ya za ka cire wannan hannu ake fara cirewa.